Kuma ƙungiya ta ɗalibai ce, muna damar da zamu je gaban kowa, in dai an ce kai wane ne, dole ka bamu gudunmawa. So muna jawo hankalin mutanenmu da 'yan kasuwanninmu da 'yan siyasanmu wanda wannan ƙungiyar take neman su ta gana da su da abun nan. Idan mutum bai gana da mu ba fa, kuma bai bamu gudunmawar da zamu zo mu riƙe ba, tunda gwamnati ba ta yi scholarship ba. Scholarship ɗin su ne kuɗin da muke generating mu haɗa kuɗin union dues mu zo mu gudanar da harkokinmu. Amma muna zuwa offices, wasu na ganin mu kamar 'yan maula. To ba ma son a dinga mana wannan kallon, domin mu ba so muke wani ba mu kuɗin sa za mu abun nan. Duk kuɗin da zaka bamu ko gudunmawar da zaka bamu, gudunmawa ce da za mu je mu nemo ɗalibai wani haƙƙinsu a wani gurare.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Za mu so mu ji da wa muke tare.
Sunana Comrade Isyaku Alkanwa, kuma ni ne shugaban ɗalibai 'yan asalin jihar Kano na ƙasa baki ɗaya.
Me ke tafe da kai wannan waje?
A wannan zuwa guri da muka yi, ziyara ce da muka zo muka kawo kuma mu jawo hankalin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf domin a duba ɗaliban jihar Kano. A matsayina na shugaban ɗaliban 'yan jihar Kano, 'yan asalin jihar Kano na ƙasa baki ɗaya, na zo in kira da bakin su da voice ɗin su student ɗin nan. Ƙwarai da gaske muna buƙatar gwamnati ya gaggawa ta taimaka wa ɗaliban jihar Kano wajen harkar scholarship, domin halin da muke ciki, duba da yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa, abin da zaka ci ma yana gagarar ka. Ɗalibai, ƙwarai da gaske muna buƙatar tallafi, domin mai girma gwamna, mun san ana yin ƙoƙari wajen harkar ɗalibai, amma ƙwarai da gaske wannan karan ana nema a gaza. Muna buƙata a tallafa wa ɗaliban nan, suna cikin wani yanayi, suna cikin wani hali. Scholarship ɗin nan kamata yi a ce na biyu ake yi, so har yanzu ba a zo an yi ba ko na ɗaya.
Ba ka ganin maganar da ita gwamnatin take na cewa ta tallafa musu da kaso 50% na registration da kuma 'yan abubuwan da ba a rasa ba, kamar ya ɗan rage musu raɗaɗi ta ɓangaren cewa ko da ba a ƙaraso wannan gurin ba, nan gaba za a ƙaraso?
Wannan gaskiya ne, hoɓɓasa ne mai kyau, kuma mun gode mai girma gwamna su social media da baki da baki mun ji mun samu mun gaya masa cewa mun gode ƙwarai da gaske abin da aka yi mana. Ƙwarai da gaske mun shaida wannan gwamnati ce da take concern ɗinta na ɗaya, na biyu, na uku akan harkar ilimi ne. Ƙwarai da gaske mun san ana ƙoƙari, amma a daɗa dubawa duba da yanayin da ake ciki. Kamar yacce na faɗa, abincin da zaka ci ina nema ya gagare ka a matsayinka na talaka, ɗan talaka. Kuɗin da zaka yi transport ka je da su makaranta, in boarding kake, abincin da zaka ci ina nema ya gagare ka. So maganar scholarship ɗin nan ƙwarai da gaske abubuwa ne da za su taimaka wa ɗalibai, duba da yanayin yanzu da dama an yi dumping ɗin ɗalibai, ba sa iya yin karatu gaba ɗaya saboda yanayin wannan matsin da muke ciki. Ƙwarai da gaske yana da kyau a zo a duba wannan scholarship ɗin da ake yi, a zo a tallafa, domin wancan lokacin an rarrage kuɗaɗen nan. Wannan lokacin akwai ɗalibanmu da suke wajen jihar Kano wanda kuma da kuma wanda suke cikin makarantu wanda ba mallakin jihar Kano bane, wanda full registration suke biya, su ba yi musu slashing 50% ba, kuma su ma suna da haƙƙi. Ƙwarai da gaske ya kamata mai girma gwamna ya duba na tsanaki da magoya bayansa wanda suke taimaka masa akan harkokin ilimi, a duba na tsanaki a zo a yi wannan scholarship cikin gaggawa, domin abin da zai taimaka wa ɗalibai ƙwarai da gaske.
Na ba da ɓangaren scholarship, kana ganin cewa akwai wani guri da ita ƙungiyar taku take needing, take buƙatar wani tallafin dai?
Ƙwarai da gaske muna buƙatar special intervention na gwamnati akan waɗannan abubuwa. Mu kamar yacce muka ga muka faɗa tun farko, muna tare da wannan gwamnati ƙwarai da gaske, domin mun san gwamnati ce da take ƙoƙarin inganta harkar ilimi. Inda ba don gwamnati ce take inganta harkar ilimi ba, ƙwarai da gaske ba za a gan mu a cikinta ba, domin mu matasa ne, kullum tunaninmu ya za a yi mu ga mun kawo wani ci gaba cikin al'ummar mu, mun kawo ci gaba cikin ɗaliban nan. Ƙwarai da gaske mun san wannan gwamnati ce take ƙoƙari wajen yin wannan abubuwan, to amma gaskiya ɗaliban nan suna buƙatar tallafi, kuma ita kanta ƙungiyar ɗalibai tana buƙatar tallafi. A matsayina na shugaban ɗalibai 'yan asalin jihar Kano, na shigo ofis yau wata na guda da zama cikakke wanda aka rantsar da ni. Da yin zaɓe na yau wata 3 kenan an yi zaɓe na, amma har yanzu gwamnati bata zauna da mu ba, a fahimce mu ba, ba a ji abubuwan da muke da su ba. Kullum mu kenan union dues da ake haɗawa su ne kuɗin da ƙungiya take generating muke yin gudanar da wasu abubuwan namu. Ƙwarai da gaske wannan ƙungiya tana cikin wani hali, duba da yanayi na baya da muka zo muka samu, ba abin da muka zo muka samu a ƙungiya. Fefa guda ɗaya bamu tafi da ita ba wacce muka mallaka a matsayin abin da muka gada a wannan ƙungiyar, bayan abubuwan da ta mallaka da an riga an salwantar da su. Ƙungiya kusan sabo aka zo aka kafa ta, mu muke gudanar da abubuwa. Ƙwarai da gaske muna buƙatar gwamnati da ta taimaka, ta tallafa, ta shigo ciki ta taimaka wannan ƙungiya. Idan ba haka ba, ƙwarai da gaske za mu ci gaba da shan wahala. Muna zuwa offices da dama ganin mutane wanda za su intervention su kawo ita ƙungiyar gudunmawa, a kawo mata agaji, a ci gaba da abubuwan da ake yi, amma mutane duk gaba ɗaya sun gaza. Wasu jami'an gwamnatin za mu yi ta neman su, ba sa ba mu concentration ɗinsu. Mu kuma ƙungiya ta ɗalibai ce, muna damar da za mu je gaban kowa, in dai an ce kai wane ne, dole ka ba mu gudunmawa. So muna jawo hankalin mutanenmu da 'yan kasuwanninmu da 'yan siyasanmu wanda wannan ƙungiyar Take neman su ta gana da su da abun nan. Idan mutum bai gana da mu ba fa, kuma bai bamu gudunmuwar da zamu zo mu riƙe ba, tunda gwamnati ba ta yi scholarship ba. Scholarship ɗin nan su ne kuɗin da muke generating mu haɗa kuɗin union dues mu zo mu gudanar da harkokinmu. Amma muna zuwa offices, wasu na ganin mu kamar 'yan maula. To ba ma son a dinga mana wannan kallon, domin mu ba so muke wani ba mu kuɗin sa za mu abun nan. Duk kuɗin da zaka ba mu ko gudunmuwar da zaka ba mu, gudunmawa ce da za mu je mu nemo ɗalibai wani haƙƙinsu a wani gurare. Akwai programs da muke da su, akwai wasu abubuwan da matsaloli na ɗalibai wanda ba kamata yi gwamnati ta ji ba, amma mu muke fafutuka mu shiga mu fita mu je mu a wannan. Ko mota ba mu da ita a wannan ƙungiya, mu muke aran mota, mu muke sponsor mai biyar mai goma mu haɗa mu tafi wani guri. Wannan kaga ba abu daidai ba ne. So ya kamata gaskiya gwamnati ta shigo cikin harkar ƙungiyar nan a taimaka mata, domin sai an taimaka wa ɗaliban nan. Priority ɗin wannan gwamnatin shine first ilimi, second ilimi, third ilimi. So an taimaka a ɓangaren ilimi an inganta su, kuma ƙungiyar ɗalibai an watsar da su, su ba su da amfani kenan. So ya kamata ƙwarai da gaske a shigo ciki a taimaka mana. Wannan shine abin da muke kira, kuma muna da sa da cewar mai girma gwamna zai duba na tsanaki da makarabansa akan wannan ƙungiya tamu a taimaka mata. Muna da gudunmawa ƙwarai da gaske da zamu iya bayarwa idan an taimake mu, amma ba a taimake mu ba, ba abin da zamu iya yi. So kaga ƙwarai da gaske abu ne da ya kamata a tsaya a kula da shi.
Ba ka ganin batun da wasu suke na cewa kamar ƙungiyar tana nema ta zama ne kamar 'yan amshin shata, shi yasa kamar gwamnati da al'umma suka wofantar da ita, duba da idan an tallafa ɗin kamar wasu suna ganin cewa ƙoƙari kuke ku gina aljihunku, ba ku yi abin da zai kawo su ɗaliban ci gaba da kuma jihar Kano baki ɗaya?
So gaskiya ne, kamar yadda ka faɗa, akwai mutanen da a undesirable element ne a cikin mu ƙwarai da gaske suke amfani da wasu, suna da amfani da ƙungiya su dinga haifar da wasu abubuwan da bai kamata ba. Mu mun sani, wasu sun sani, sun sanya muke. Ba mu ce ita daman ba wani abu da ake yin shi na rayuwa babu riba ba, a ce ba a samu ba a harkar ƙungiya, amma abin da yake akwai, priority ɗinmu shine ya za mu tallafa wa ɗaliban nan. Priority ɗinmu ya za mu ga mun inganta harkar ilimin nan. Ƙwarai da gaske yana da kyau idan gwamnati ta zo ta yi assisting, ta dinga sa ido, in ma wani kwamiti da za a sa wa ƙungiya a sa mata, a ga ya ake gudanar da harkoki. Amma idan aka ba mu ba mu taimaka ba ko ba mu kawo wani canji a ciki ba, to sai a zarge mu, domin ka san ba a taɓa zama a ce wai wani ba cuta a ciki. Dole za a samu wani abu na cuta a ciki, tunda ba kai kaɗai zaka gudanar da wannan abun ba. Dole in ka samu kai na gari ne, to dole zaka samu na banza. Akwai wanda suke amfani da dama da ƙungiya suka mayar da ƙungiya ita su suka lalata ƙungiya, suka mayar da ƙungiya maula ko wani abu. Mu wannan abun muke son mu gyara. To amma muna buƙatar intervention ɗin gwamnati. Intervention ɗin gwamnatin nan, yau da an yi scholarship, to babu wani a cikin jami'an mu da suke ciki, escorts da muke da su, da za a gansu a bakin ofis ɗin wani, sai dai in wani abu ake buƙata ko na program za a je gwamnati ana buƙatar ta sponsor, za a tallafa wa ɗalibai a yi. Amma dai zancen wai ka je wajen wani ko ka je, akwai mutanen da suke amfani da ƙungiya, ga an ɗauki allo an je an kai wa mutum an ce ba mu kaza, ba mu kaza ko kaza muke yi, while kuma ƙarya ne. To mu ba ma buƙatar wannan abubuwan. Muna buƙatar gwamnati ta taimaka ta yi scholarship. In ta scholarship, union dues nan da su ake generating a za gudanar da harkoki. Idan aka yi mana wannan, mu an riga an gama mana, kuma gwamnati insha Allah za ta ga abubuwa, kuma ɗaliban jihar Kano za su yi alfahari da ita ƙwarai da gaske.